Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna a karo na 14 game da rikicin juyin mulkin Nijar. A ɗazu mun kawo muku jawabi na Sheikh Musa Asadus Sunnah game da wannan rikici, inda muka masa take da saƙon gaggawa. A yanzu kuma muna tafi da sabon jawabi wanda Dr. Muhammadu Sani Umar Musa, malamin malamai, ya yi ta'aliki, ya tsokaci akan wannan wato rikicin juyin mulki na Nijar, wanda ya ce abin bai wa kowa daɗi ba. Malam ya ba da shawarwari ga hukuma game da matakin da ya dace a ɗauka, ya kuma yi fashin baki game da manufofin ƙasashen Turawa game da ƙasar Nijar da sauran ƙasashen Afirka irin su Najeriya. Menene dalilin da yasa suka mayar da hankali akan Nijar? Menene dalilin da yasa ba za su taɓa yadda su bar Nijar cikin sauƙi ba? Mece ce mahangar shari'a game da irin waɗannan fitintunu idan sun taso? Duka Profesa Dr. Muhammadu Sani Umar Musa ya yi tsokaci akan wannan batu, ya maganganu masu warkarwa, ya ba da shawarwari masu matuƙar amfani.
‘Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Za mu so mu yi tsokaci da jan hankali akan abin da ya faru mako ɗaya da ya gabata a makociyar ƙasarmu ta Nijar, wato juyin mulki da aka samu daga sojoji wanda suka hamɓarar da gwamnatin farar hula zaɓaɓɓiya ta Muhammad Bazoum, wanda mutanen Nijar suka zaɓa a matsayin shugaban ƙasarsu, kuma daga baya sojoji suka hambare shi suka karɓe mulkin a hannunsu. Ƙasar Nijar da Najeriya kusan ƙasa ce guda ɗaya, al'umma ɗaya ce waɗanda suke da al'adu iri ɗaya, suke da addini iri ɗaya, suke da alaƙoƙi na auratayya na tarihi iri ɗaya. Mulkin mallaka, ƙasashen mulkin mallaka na zalunci a baya can, ƙasar Faransa, ƙasar Ingila, ƙasar Jamus, sauran ƙasashen mulkin mallaka su suka daddatsa waɗannan ƙasashe suka mai da su ƙasashe daban-daban. Amma alal haƙiƙa da Najeriya da Nijar da abu ɗaya ne. Zamantakewar ɗan Najeriya da ɗan Nijar ya fi ƙarfin ma zamantakewar maƙoci da maƙocinsa, sai dai zamantakewar ɗan uwa da ɗan uwansa. Muna da tarayya cikin al'amura da yawa kamar da na ambata, sannan kuma kowanne daga cikin waɗannan mutane kowa na da buƙatar ɗan uwansa. Muna da buƙata wajen 'yan Nijar, akwai abubuwan da muke samu daga wajensu na abinci da naman dabbobi da sauransu, su ma kuma suna da buƙata mai yawa daga ɓangaren waɗanda suke Najeriya. Sannan a baya akwai taimakekeniya da aka samu daga gwamnatocin ƙasashen guda biyu wajen tunkarar wasu matsaloli da murkushe wasu matsaloli da hana wasu matsaloli faruwa. Kuma a yanzu ma babu wata ƙasa daga cikin ƙasashen da suke makotaka da Najeriya wacce Najeriya take amfana da ita, su ma suke amfana da Najeriya wajen magance matsaloli, musamman matsalar tsaro, kamar ƙasar Nijar. Saboda babu wata ƙasa da Najeriya ta yi iyaka da ita, iyaka mai yawa ta ɓangarori daban-daban kamar ƙasar Nijar. Iyaka da su ta ɓangaren Borno, mun iyaka da su ta ɓangaren Katsina, ta ɓangaren Sokoto da Jigawa da gurare daban-daban waɗanda dukkan su iyakoki ne da ɗan Najeriya zai shiga Nijar, ɗan Nijar zai shigo Najeriya. Akwai iyaka mai faɗin gaske, mai yawan gaske. Babu wata ƙasa da Najeriya take samun haɗin kansu wajen faɗa da 'yan sunkuru da 'yan tada ƙayar baya da 'yan ta'adda kamar yadda take samu daga ɓangaren Nijar. Wannan ya taimaka ƙwarai da gaske wajen daƙile wasu ayyuka na ta'addanci da wasu ayyuka na tada zaune tsaye na rashin zaman lafiya a tsakanin waɗannan ƙasashe guda biyu. Don haka zaman lafiyar waɗannan ƙasashe guda biyu ba ƙaramin al'amari ba ne ga kowace ƙasa. Najeriya tana da buƙatar zaman lafiya a ƙasar Nijar, Nijar tana da buƙatar zaman lafiya a ƙasar Najeriya.
Samun ɓangare ɗaya ya samu matsala, to dole ɗayar ma sai ta samu matsala, musamman ta fuskar tsaro. Wannan abu da ya faru ba haka aka so ya faru ba, kuma babu wanda ya nuna ya ji daɗinsa daga cikin jama'ar ƙasar. Su kansu 'yan ƙasar Nijar ɗin ba su yi na'am da wannan juyin mulki ba. Hakanan sauran mutane da dama ba wanda ya yi na'am da wannan juyin mulki, saboda wani juyin mulki ne da ba cewa ga wani dalili ƙaƙƙarfa da za a iya bayarwa na a yi shi. To amma tun da ya riga ya faru, ya kamata ƙasashe, musamman Najeriya wacce take uwa kuma take da jagoranci a cikin ƙasashen ECOWAS da ƙasashen Afirka na kudancin Sahara da ƙasashen West, abin nan, Afirka ta Yamma, Najeriya da take da wannan tasiri ya kamata ya zanto ta taka rawa mai kyau wadda take cike da hankali da hangen nesa wajen ganin an magance ko an kawo ƙarshen matsalar. Ƙasashen ECOWAS sun yi taro kuma sun fidda ƙudurin cewa dole Nijar ta koma mulkin demokradiyya, dole a dawo da tsohon shugaban ƙasa da aka hambare, Muhammad Bazoum, kuma sun yi ci alwashin ɗaukan mataki ko da zai kama matakin soja ne domin su ga cewa sun dawo da shi kan kujerarsa. Babu laifi ƙasashen da suke makotaka da Nijar su yi wani hoɓɓasa ganin cewa an samu wani zaman lafiya a Nijar, amma ya zanto ta hanyar da za ta samar wa da ɗan Nijar ɗin abin da yake buƙata ba tare da ya shiga wata wahala ba. Hakanan mu ma Najeriya da sauran ƙasashen da suke makotaka da Nijar ya zanto ba su shiga cikin wata wahala ba wacce take mai tsananin gaske. Mun san cewa sha'anin yaƙi, musamman a wannan lokacin, sha'ani ne wanda yake da wato mawuyacin lamari kuma yake da sakamako marasa kyau da yawa. Duk inda yaƙi ya ɓarke a yanzu, to mutane sukan shiga wahala, kuma sannan shawo kan wannan yaƙin a samu a sasanta ko a kai ga ƙarshensa abu ne mai wahala. An san farkon abu amma ba san ƙarshensa ba, musamman a yanzu da duniya ta karkasu. Kowane kashi daga cikin kasan duniya suna da maslaharsu, suna da abin da suke hankoro, kuma za su iya yarda su amfani da kowace dama na ga su cimma wannan buƙatar tasu. Ƙasar Nijar ƙasa ce da Allah ya albarkace ta da abin nan sinadarin uranium, wanda kuma ƙasashen duniya manya-manya suke da buƙatar sa matuƙa da gaske wajen samarwa da kansu makamashi da kuma makamai na yaƙi, wanda wannan sinadari da ake da shi na uranium a Nijar an yadda cewa kusan a duniya babu inda ake da shi da yawa kamar wannan yanki. Sauraka akwai kuma albarkatun ƙasa iri-iri da suke jibge a gurin, wanda ƙasashen yamma suna da wato maslaha babba a cikin wannan ƙasa, kuma da yawa daga cikinsu suna ganin maslaharsu idan ana zaune lafiya da gwamnati wacce take mai wacce ta kafu, wacce take da goyon baya, to watakila maslahohin da nasu ba su samu ba. Za su so a tada ƙayar baya, gurin ya yamutse, hargitsi ya kaure, a shiga yaƙe-yaƙe, su kuma daga lokacin sun samu dama da za su ci karansu ba babbaka, su saci abin da suke so su sata, su yi iko yadda suke so su yi. Hakanan mun san cewa wato ƙasar Nijar tana iyaka da ƙasashen da suke tare da tashe-tashen hankula. A wasu lokuta ta yi iyaka da Algeria, an samu tashe-tashen hankula a wannan yankin, kuma ya yi tasiri ba iya Algeria ba, ba iya Nijar ba, har ƙasashenmu, har ƙasar Najeriya. Hakanan a yanzu yadda ake zaune da Mali, ƙasar Mali, da irin abin da yake faruwa a arewacin Mali na dandazan 'yan ta'adda, 'yan sunkuru, 'yan tada ƙayar baya da suke kara kaina a wannan guri kuma suke kan iyaka da Nijar. Sannan ga Libya ita ma ga irin halin da take ciki na rashin samun wato wata alƙibla guda ɗaya da faɗace-faɗace da suke ta faruwa da makamai da suka yi fantsama a wannan yanki ko a wannan ƙasa na Libya suka shiga hannun mutane da yawa. Samun wata hatsaniya ta sake barkewa a cikin ƙasar Nijar bayan gwamnatin da da take ƙoƙarin ta ga cewa an haɗa kai da ita da sauran ƙasashe wajen a daƙile yaɗuwar waɗannan abubuwa, samun hatsaniya da tashin hankali da yaƙi a wannan ƙasar To zai ƙara bawa waɗannan abubuwa da suke ƙunshe na tashe-tashen hankula dama na su ƙara shigowa kuma su yi tasiri a cikin rayuwar mutane. Ya kamata shugabanni duk kafin su yi tunanin su yi amfani da ƙarfin soja, makami, yaƙi domin su dawo da gwamnati mai ci, su yi tunani da irin waɗannan abubuwa da za su iya samun mutane na tashe-tashen hankali da rashin samun kwanciyar hankali. Babu wata ƙasa da za ta samu ci gaba, tattalin arzikinta ya yi kyau, mutane su samu walwala, matuƙar dai akwai tashe-tashen hankali da faɗace-faɗace a wannan ƙasar. Najeriya muna fuskantar wani yanayi mai matsananci ƙwarai da gaske, kamar yadda su ma Nijar ɗin suke cikin wannan yanayi matsananci, musamman ta fuskar tattalin arziki, ta fuskar abinci, hauhawar farashin abinci, tsadar rayuwa da sauransu. Samun wani rikici ya ɓarke tsakanin waɗannan ƙasashe, wanda wasu ƙasashen za su taso daga inda suke mai nisa masu zo sa hannu a ciki, to zai ƙara jefa al'umma ne cikin wata wahalar sabuwa akan wacce suke ciki. Tattalin arziki zai ƙara rugujewa, hanyoyin shigo da abinci za su ƙara wato ƙaranci, sannan kuma hauhawar farashi za ta ƙaru, yunwa ta ƙaru, talauci ya ƙaru. Daga nan kuma sai ya zanto rashin gaskiya da tashe-tashen hankula, ta'addanci su ma sai su ƙaru. Ashe kaga duk sanda za ka yi ƙoƙarin magance wata cuta, to ka yi tunani ka yi amfani da hanyar da ba za ta kawo wata cutar da tafi wanda kake ƙoƙarin magancewa girma ba. Mutanen Nijar sun nuna suna ƙaunar shugaban ƙasa wanda aka hambare, suna son zamansa akan kujerar mulki ya ci gaba da mulkinsa akan sojoji su ƙwace mulkinsa. Sun nuna haka kuma ba su ji daɗin abin da ya faru ba. Amma amfani da ƙarfin soja, yaƙi a ce za a dawo da wannan tsohon shugaban ƙasa, to sai sun gwammace wa zaman waɗannan sojoji su ci gaba da mulkinsu a haka, ko da ba sa so, akan a zo a yi amfani da wani ƙarfin soja wanda ba a san yadda al'amarin zai kare ba. Saboda haka ya kamata duk sanda za a yi tunanin faɗa da wani wanda ake ganin ba daidai yake ba, to a yi tunanin kuma waɗanda za su cutu. Kada a yi abin da waɗanda ake cewa za a yi faɗan don su kuma su zanto sun cutu fiye da ma zaman sa akan kujerarsa. Gara wani lokaci a haƙura a bashi, a bi wasu hanyoyi da ake ganin za su iya samar da abin da ake so ba tare da an jefa mutane cikin wahala ba. Duba mu ga Allah subhanahu wataala da yake babu labari kamar yadda ya zo cikin suratul Fath. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi zai je shiga Makka, garinsa, da shi da sahabbansa da suka yi hijira da wasu da mutanen Madina, domin zai su yi umara su dawo. Ba wani abu da za su yi buƙaci su yi a garin da illa umara. Amma aka nuna musu ba su isa su shiga garin nan ba, aka hana su shiga, ga hadaya sun taho da ita, aka ce ba za su shiga ba. Ƙarshe wasu suka ce a shiga a yi faɗa, amma Allah subhanahu wata'ala bai ba da wannan damar ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yadda a zo a yi sulhu, suka yadda su koma baɗi sa sake dawowa, a ba su wasu 'yan kwanaki su shiga su yi umara su fito. Aka sa musu sharuɗa, sharuɗa ba wanda suke cike da rashin gaskiya da rashin adalci, amma dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓe su a haka. Ba a yadda an auka wa garin da yaƙi ba, kuma Allah subhanahu wataala da ya ga dama sai ya saukar da wata azaba a garin da za ta halaka waɗanda suke cikin garin. Amma Allah subhanahu wataala sai ya nuna cewa samuwar waɗannan muminai da suke cikin garin, wanda aka hana su yin hijira ko kuma rashin gata ya hana su fita su yi hijira, ba su da abin hawa, ba su da ƙarfin da za su yi guziri su tafi su bi Annabi Madina, ko kuma a danginsu da 'yan uwansu sun hana su fita su yi hijira, suna nan suna rayuwa a cikin garin Makka. Auka wa garin Makka da yaƙi a wannan lokacin zai cutar da waɗannan muminai, ko da kuwa ana ganin waɗanda suke riƙe da ragama mulki a wannan guri ba su da gaskiya, sun mamaye gurin, sun hana kowa abin da yake nashi ne, haƙƙinsa ne, maslaha su ce. Allah subhanahu wata'ala yake cewa humul ladina kafaru wa saddu 'anil masjidil haram wal hadiya ma'kufan an yablugha mahillah ولولا رجال مؤمنون ونساء مؤمنات لا تعلموهم أن تطؤوهم فتصيبكم منهم معرة بغير علم ليدخل الله في رحمته من يشاء لو تزيلوا لعذب الذين كفروا منه عذابا أليما.
Allah ke cewa su ne waɗanda suka kafirta, ana nufin mutanen Makka, Qurayshawa, shugabanni da waɗanda suke mara musu gaba ya. Allah ce humul ladina kafaru, su ne suka kafirta, wa saddu anil masjidil haram, suka hana shiga masallaci mai alfarma, wa saddukum anil masjidil haram, suka hana ku shiga masallaci mai alfarma, wal hadiya ma'kufan an yablugha mahilla, suka hana dabbobin hadaya su isa wuraren yankansu wanda annabi da sahabbai suka taho da su domin yin layya, suka hana su isa wuraren yankansu. Allah ce walaula rijalun mu'minuna wa nisa'un mu'minat, ba dan samuwar mazaje mu'minai da mataye mu'minai a cikin su ba, la'azzaba alladhina kafaru minhum, walaula rijalun mu'minuna wa nisa'un mu'minat la ta'lamuhum an tata'uhum fatusibukum minhum ma'arra. Ba dan mu'minai maza da mata da suke cikin su ba, waɗanda ba ku san su ba, ba ku za ku iya gane su ba, ku je ku kashe su, kuma wani laifi ya zo ya same ku a dalilin kashe su, bi ghairi ilmi, ku kashe su ba tare da kuna sane ba. Allah subhanahu wataala ya ce yayi haka ne bai ba da damar a auka musu ba da yaƙi, domin a kare waɗannan maza da mata muminai da suke ciki, kada wani abu ya zo ya same su na cutarwa. Allah bai ba da damar annabi da same su auka wa garin da yaƙi ba. Ya ce liyudkhila Allah fi rahmatihi man yasha, dan Allah ya shigar da wanda ya ga dama cikin rahamarsa. Law tazayyalu, da a ce sun ware, da ce mu'minai sun ware mazan su da matan su wuri guda, la'azzaba alladhina kafaru minhum azaban alima. Allah ce da ya azabtar da wanda suka kafirta daga cikin su da azaba mai radadi. Ka duba ka ga Ubangiji subhanahu wataala bai bawa annabi sallallahu alaihi wasallam damar ya yaki ba, saboda waɗannan maza mu'minai mata da suke cikin kafirai ba a iya ware su ba, za a iya gane su ba, in abin ya zo sai ya shafe su. Hakanan shi ma Ubangiji subhanahu wataala bai saukar da azaba mai gamewa ba, domin aka saukar da azaba garin Maka za ta shafi waɗanda ba su ji ba, waɗanda ba su gani ba. To idan Allah subhanahu wataala akan addininsa, wanda shi ne ya fi komai tsada a rayuwar ɗan adam, shi ne fi komai daraja a rayuwar ɗan adam, akan alfarmar manzansa sallallahu alaihi wasallama wanda ta fi ta kowa, ta fi ta komai, amma Allah subhanahu wataala ya dakatar a kai hari saboda gudun ka a cutar da wasu wanda ba su ji ba su gani ba. Ya dakatar da shi kansa ya saukar da azaba saboda kar ta shafi wanda bai ji ba bai gani ba. To ina ga wani abu wanda yake bai kai wannan matsayi ba, nesa ba kusa ba, a ce za a yi amfani da ƙarfi wanda ƙarfin nan zai cutar da wasu wanda ba su ji ba su gani ba. Ba ta yadda za a yi ka auka wa ƙasa da yaƙi baka cutar da wanda ba su ji ba su gani ba. Shi kansa shugaban ƙasa yana hannun waɗannan mutane da suka yi juyin mulki da shi da iyalansa. Ta yaya za a kai yaƙi ga wanda kake so ka da shi kan mulki yana hannunsu? Sannan kuma 'yan ƙasa wanda su ba su goyi bayan abin da aka yi na mulkin nan ba, za su zo su cutu fiye da zaman wannan da ya takalli. Mu a shari'a musulunci daman abin da dokar musulunci ta shimfiɗa shine mulki yana zuwa hannun mutum ko dai ta hanyar wanda ya zo barin gado ya yi wasiya a naɗa wannan in ya mutu, ko tun yana da rai ma ya ce ya ba shi shugabancin ya naɗa shi, ko kuma ta hanyar bayan ya bari a zo a yi zaɓe a zaɓi wani a ɗora shi akan wannan kujera, ko kuma a'a ta hanyar yana da ƙarfi ya zo kwata ya zama shi ne shugaba. A musulunci ta kowace hanya aka samu shugabanci, da musulunci ya hana a yi fito na fito da ta da ƙayar baya akan wannan shugaba. Idan an ga bai dace ba, to a bi hanyoyin da ake ganin za su iya kawo gyara, musulmi al'umma ta samu maslaha, amma ba ta yadda a ɗauki makami ba kawai saboda kwata yayi a ce za a yi tayar da yaƙi da tarzoma domin a kwaci mulkin daga hannunsa. Saboda tarihi ya nuna, sunnar Allah ta nuna cewa duk sanda haka ta faru, to akan zubar da jini ne, a yi kashe-kashe, a yi tada hankali, a jefa mutane cikin wahala da ni'asu ba tare da buƙatar ta cimma ba. Saboda haka jan hankali ga shugabanninmu da waɗanda suke da faɗa a ji cewa su dubi wannan abun, su dubi maslahar al'ummarsu, su dubi maslahar al'ummar ƙasar Nijar, wanda duk al'umma ce mu a gurinmu ɗaya. Kada su saka wani abu na ƙarfi ko su ce za su yi amfani da matakin soja. Kada su ji kiraye-kirayen ƙasashen yamma waɗanda Ba su da wani abu da suke nema illa maslaha da take cikin waɗannan ƙasashe. Yayin da rikici da rashin tsaro ya kaure a ƙasashen nan guda biyu, su ne za su ci gajiyar wannan rashin tsaro ɗin da rashin zaman lafiya. Su za su ci gajiyar su ta hanyar sace muku amfaninku da za su samu ta hanyar waɗanda suka shigo ta tawaye, suka kama wasu abubuwa masu amfani, su kuma su sayan su a hannunsu da kuɗi da farashi na banza da wufi, kamar yadda muka ga ya ta faruwa a Siriya da sauran ƙasashen da ake rikici. Waɗanda suka tada ƙayar baya ake faɗan da su, ƙarshe su suka kama wani guri da yake da arzikin mai, to su kuma ƙasashen yamma da dillalan su suke zuwa suna sayan wannan man da farashin da ke na banza, suna dakonsa suna fita da su. Mai za su ba su makamai, kaga su sayi mai mai arha, sannan su sayar musu da makamansu da suke kerawa, kamfanoninsu na makamai, da in babu yaƙe-yaƙe da tashe-tashen hankula a duniya, wanda za ka yi da makami? Saboda ka su kawo musu makami su karɓi alherin da yake su tafi da shi ƙasashensu. Saboda ya kamata mu yi tunani, kada ya zanto ƙasashen mulkin mallaka, tsofaffin ƙasashen mulkin mallaka, Faransa ko Ingila ko wasu ƙasashen Turai su shigo su nuna muku cewa su za su ma ɗauki bil ɗin yaƙin, za su ba da makamai, su za su ƙarshe ku jangolo wata fitina su janye baya su bakku su ta rura ta wutarsa, kuma suna amfani da wannan dama suna morar arziki ku. Ya kamata ƙasashenmu su gane, ƙasashen Afirka su gane. Mu duba Ukraine da halin yanzu da take ciki. Ukraine akan kawai za ta shiga, tana so ta shiga ƙungiyar Tarayyar Turai, an zuga su suna faɗa, sun shiga faɗa da Rasha, gashi nan an ƙona ƙasar, an lalata ƙasar, an lalata arzikin ƙasar, kuma gashi yaƙi yaƙi ci yaƙi cinyewa, ana ganin kamar ɗan lokaci kaɗan za a gama, gashi nan ya ɗauki watanni, ya nufi shekaru, za haka kuma ba a san ranar da zai ƙare ba. Mu duba Syria, mu duba Libya, mu duba Yaman, mu duba ƙasashen da duk yaƙi ya ɓarke har yanzu cikin wannan tashin hankali suke. Komai na ƙasar ya koma baya ne, ya koma baya, ba za ka ce 100% ba, 1000% ma za ka iya faɗa. To a ce muna zaune lafiya saboda rasu maslahar dimokuraɗiyya ta mutum ɗaya, mu ce za mu tashi hankalin koshi mai girma Muhammad Bazoum, za a yi shawara da shi cewa to a tada yaƙi, a yi a rikici saboda kada kan kujerarka, ko a'a, a bi ta hanyar laluma, ko da za ka haƙura da shugabanci. Na tabbata in yi aiki da tunaninsa da hankalinsa, zai fifita maslahar al'umma akan maslaharsa shi kaɗai. Shi karan kansa yana da cewa zuwansa shugabanci da karɓarsa mulki don al'umma ne, domin kuma a kansa za a jefa al'umma cikin tashin hankali, mai amfanin wannan kujerar tasa? Saboda haka muna ƙara kira ga shugabanni da waɗanda suke da faɗa a ji, lalle lalle kada wannan matakin a bar shi ya yi aiki. Kuma muna ƙara kira ga gwamnatocinmu, musamman gwamnatocinmu na arewa waɗanda suke da iyakoki da ƙasashen da ƙasar Nijar da ba wanda ba su da iyakoki da su, saboda abin in ya zo baya zai rarrabe ba, kowa sai ya shafa. Su haɗa kai su ga cewa sun shigar da ƙudurinsu ga gwamnatin tarayya akan cewa ba su yadda a yi amfani da ƙarfin soja ba wajen magance matsalar Nijar. A bi hanyoyi da ake ga sun dace, a bi hanyoyi na diplomasiya, a ga cewa an samu kyakkyawar fahimta tsakanin waɗannan ɓangarori biyu masu rikici. Ya kamata gwamnoninmu lalle lalle su tashi tsaye su ga cewa sun yi wannan, kada su zura ido, domin in abin ya zo sai ya shafi kowa da kowa, ba zai tsaya iya ƙasar Nijar ba, kusan duk ƙasashen nan na Afirka ta Yamma sai abin ya shafe su. Tattalin arzikinsu ya ci gaba, wato walwala ta 'yan ƙasarsu sai ta taƙaita, jin daɗinsu sai ya ragu, zaman lafiya sai ya yi ƙaranci. Duk su dubi wannan su ga sun tsaya, ba su bar wata wato gwamnatin tarayya ko wasu gwamnatoci na wasu ƙasashe da suke da manufa sun zo sun haddasa wani tashin hankali a cikin waɗannan ƙasashe guda biyu ba. Haka nan muna kira ga waɗanda suke 'yan majalisa, su ma su ga sun shiga cikin wannan maganar, sun tsaya su ga cewa wannan abin ba a bar shi ya faru ba, musamman 'yan majalisunmu na nan ƙasa, na nan jihohin arewa. Haka nan muna kira ga 'yan boko ma, musamman 'yan jarida waɗanda suke rubuce-rubuce ko suke wato yayata Batutuwa da sharhi akan al'amuran yau da gobe su yawaita magana akan wannan matashiya, kuma su nuna cewa wannan abu da za a yi baya da kyau, baya da wani alfanu ga mutanen Najeriya. Idan muka yi haka, to insha Allah za mu ceto ƙasarmu da sauran ƙasashen da suke makotaka da mu. Sannan kuma insha Allah in aka bi wannan, za a ga an samu mafita wacce take za ta haifar da ɗa mai ido insha Allah. Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana zaman lafiya. Dukkan wannan muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya mana maganin su.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya nusar da gwamnatin Najeriya da sauran ƙasashen Afirka game da wannan ɓanna da take shirin kunnowa. Ya Allah, ka zauna mana da ƙasashenmu Najeriya da Nijar lafiya. Ya Allah, kare mu daga sharrin masu yi wa ƙasashenmu hasada, masu nufin su da mugun nufi. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sallam. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.